Zo Samhatu, waye ya baki miliyan 2.5?
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gogon naku fa, ustazan TikTok mai yin waƙa na India to Hausa, ya sake yin wata sabuwar waƙa, inda a wannan karon ya waƙe Samha M Inuwa ne. Ita dai wannan sabuwar waƙa da ya rera, ya rera ta ne saboda Samha M Inuwa, inda ya ce yana da tambayoyi da yake so ya yi wa Samha M Inuwa. Wanda a cikin waƙar irin salon da ya bi shine ya ɗauko waƙan fim ɗin Dilwale Dulhania Le Jayenge na fim ɗin Shah Rukh Khan wanda aka yi ta a 1995, inda ya zo shi ya fassara mana ita zuwa harshen Hausa, amma tare da Samha M Inuwa suka yi wannan waƙa. A dai salon da mawaƙin, ko kuma mu ce ustazin TikTok, ya bi shine ya yi mata tambayoyi, inda ya ce ya ga an bata naira miliyan 2.5 kyauta, yaya abun yake? Inda sai aka ji muryar mace kuma ta yi responding, wato ta ba da ansa wa shi wannan ustazin, gashi gashi ga halin da aka shiga, ga yadda aka samu kuɗin. Da saura dai irin dai wannan salon ya bi, inda jama'a suka gane cewa fa duk abun fa burga ce. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon waƙar, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo mu je mu karanta comment section, saboda a comment section an yi maganganu masu muhimmanci da ya kamata ku saurara. A halin dai wannan waƙan za ku ji yadda Samha M Inuwa ke samun ɗalasuman kuɗaɗe, wato masu yawa, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Zo Samhatu, waye ya baki miliyan 2.5? Ina jinki, sai kin faɗa min.
Ya ustazu, so ne ya sa saurayi na ne ya ban.
Sannu alkazzabu. Sannu ƙanwar Shahrukh Khan, ‘yar uwar Saif Ali Khan, tun da kanki aka fara soyayya.
Ba na son zugudidi da munafurci. Ƙarya ce trending nake so ne.
To, barka da dawowa, yanzu za mu leƙa comment section mu ga me da me aka tattauna. Comment na farko, inda Fauzi Yayu ta ce, "TikTok ya fi aure na daɗi a gaskiya." Sai daga nan kuma Real Aminu Mai Nasara ya ce, "Wayyo ciki na zai fashe." Daga nan kuma sai Legend Bakir ya ce, "Gaskiya 'yan iska ba su ƙarewa, ai ba za su taɓa ƙarewa ba." Sai daga nan kuma Ummi Safiya O ta ce, "Wato da in rasa data gara in rasa tuwo." Ke ina raba ki Ummi Safiya, tuwo duniya ne. Daga nan kuma sai Ummu Sudais ta ce, "Wanda ya yarda 'yan comment section sun fi masu posting a TikTok tsula tsiya ya min like. Ga liking ɗina, guarantee 'yan comment section sun fi 'yan TikTok tsula tsiya." Kana daga nan kuma sai Prince Kabir ya ce, "Justice for Samha." Tabbas justice for Samha kam. Sai daga nan kuma Bilkisu Khalil ta ce, "Mai TikTok ma bai san abun naku zai yi nisa haka ba. Ai ko beri sun za hana TikTok, ba ma fata." Sai Muhammad Nanami ya ce, "Ni damuwata shine sai ka yi tunanin an gama haihuwar 'yan iska, sai kuma ka ga wani sabo ya bullo." Wallahi haka ne. Sai daga nan kuma Real Abba ya ce, "Ni fa babban abin da nake tsoro shine kar Tinubu ya gano muna nishaɗi a TikTok, za a zo a cire TikTok subsidy, shikenan." Kana daga nan kuma sai Mun ta ce, "Sabon ɗan iska ya bayyana, wajibi ne gare mu 'yan comment mu haɗa kuɗi a sauya masa waya." Ok, wato Mun ta ga bidiyoyinsa ba sa fitowa. To ustazin TikTok, ƙalubale gare ka, sai ka sauya waya saboda mutane su ganka fes fes ka fito. To masu sauraro, anan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mini liking, comment, share da kuma following. Sannan kuma ku rubuta min comment section me ra'ayinku game da wannan waƙar da aka yi wa Samha. Ku huta lafiya, ku min following. Na gode.